Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon mu. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa a can Damagaram, gwamnan jihar ta Damagaram mai jiran gado ya gudanar da wani taron wayar da kai ga ɗalibai, inda aka gudanar da taron domin wayar da kan matasa ɗalibai ta hanyar hana su da nunashe su illan shaye-shaye a ƙasa. Ta dai wannan taro da aka yi a babban makarantar CS, makarantar na CS Zango, inda ta haɗa al'ummomi wanda suka shafi harkan ilimi na ƙasa. Tun daga hukumomi na cikin bariki da na gargajiya da dukkanin wani nau'i da ya shafi harkan ilimi na ƙasa. Limamai, sarakuna da dagatai da sauran al'ummomi. Niyyan wannan shiri da wannan taro shine domin wayar da kan al'umma a kan shaye-shaye, musamman matasa a cikin makarantu. Wannan ƙungiyoyi na haɗin gwiwa sun gudanar da wannan wayar da kan ne. Wannan ƙungiya ta JEDEP ta gudanar da taron ne a ƙarƙashin shugabanta Alhaji Ahmadu Rufa'i, tare da samun tallafin ƙungiyar ɗalibai na ƙasa. Wannan wayar da kan ya gudana ne a babban makaranta na Zango, inda gwamnan jihar ya yi bayanai, inda ya yaba musu ya kuma gode ma wannan yunƙuri da aka yi ta fuskar wayar da kan al'umma dangane da wannan shaye-shaye da fataucin siyar da waɗannan ƙwayoyi. A matsayinsa na jagoran wannan taro, ya yi kira ga al'ummomi da ɗalibai 'yan makaranta da su kiyayi shaye-shaye, domin hakan ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba. Ya ci gaba da cewa a cikin jagororin wannan yunƙuri, ya bayyana cewa asalin wannan yunƙuri ya samo usuli ne tun daga lokacin da suka ce za su yi takarda ga hukumomi dangane da wannan al'amari, inda kuma suka samu tallafi da kuma goyon baya, inda suka fara wannan gudanar da wannan taro a wannan karo. A cewarsa, wannan abu ya samo tushe tun daga shi jagora, wato jagoran ceton ƙasa General Brigadier Abdurrahman Tchiani, inda a bayanin da ya gabatar, wannan shugaba yana yunƙuri kodayaushe matashi ya zama nagari, ya zama kuma mai dogaro da kanshi, kuma muddin aka samu matsalan shaye-shaye matashi, to tabbas ba za a cimma abin da ake son cimmawa ba. Jami'ai dai da dama sun yi bayani ta fuskan da za su wayar da kan ɗaliban da dukkanin wani sigogi na kayan shaye-shaye da dukkanin wasu dabaru da za su gudanar a yayin da suka ga ɗan uwansu na shaye-shaye, da kuma kira akan su sanar da jami'an tsaro duk ko hukumar makaranta a duk lokacin da suka fahimci akwai matsalan siyar da kayan shaye-shayen ko kuma kiran ɗalibai ya zuwa shaye-shayen, wato abokai waɗanda suke gurɓatattu, domin a gudu tare a.